Ana dai wata ga wata akan fasalin sauya tsoffin takardun kuɗi zuwa sabbi a ƙasar ta Najeriya, yayin da dubbannin 'yan ƙasar ta Najeriya suka shiga wani hali sakamakon sauya fasalin kuɗin da kuma rashin wadatattun sabbin takardun kuɗin a hannun al'umma. Sai dai haka zalika transfer ma idan aka yi wasu lokutan sai a dinga samun ba network. Dubbannin al'umma dai sun shiga cikin tashin hankali game da firgici yayin da wa'adin daina karɓan kuɗin ya zo. Amma sai dai kuma alhamdulillah, tsoffin manya-manyan tsoffin shugaban ƙasar ta Najeriya irin su Goodluck Jonathan da dai sauransu Abdulsalam Abubakar sun haɗa kai yayin da aka yi tattaunawan gaggawa a faɗin shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Janar Muhammadu Buhari. Za ku ji yadda majalisar ta buƙaci babban bankin ƙasar ta Najeriya akan cewa matuƙar idan babu wadatattun sabbin kuɗaɗe, to fa ya zama dole a koma a dinga ba al'umma tsoffin kuɗaɗen nasu domin su ci gaba da amfani da su har gwamnan babban bankin su shirya gurin fitar da sabbin kuɗin da zai wadata al'umma. Sannan kuma masu sauraro, za ku ƙara jin yadda gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin da ta Abdullahi Umar Ganduje su ma dai suka sake maka shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Muhammadu Buhari, suka kai shi ƙara a kotun koli akan wannan fasalin sauya kuɗin. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wannan gagarumin rahoton mai daɗi, wadda kusan da 'yan Najeriya dai sun riga da sun shiga wani hali sakamakon wannan sauya fasalin takardun kuɗi daga tsoffi zuwa sabbi ga kuma matsalolin da ake fuskanta a bankuna. Tabbas wannan labarin dai zai matuƙar wa masu sauraro daɗi, duba da yadda a halin da ake ciki da yanzu dai an ƙara wa'adin a ci gaba da karɓan tsoffin kuɗaɗen, tare da neman babban bankin ƙasar ta Najeriya ta ba bankuna umarni da su ci gaba da ba da tsoffin kuɗaɗe kafin sabbin su wadatu a hannun al'umma. Abubuwan da majalisar ƙasa ta buƙaci CBN ya yi kenan kan matsalar sauya fasalin takardun naira. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so don Allah da ku tsaya tsab domin sauraron wannan rahoton har ƙarshe, saboda ku fuskanci inda aka dosa akan abubuwan da suke addaba ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so don Allah da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Majalisar magabata ta ƙasar ta Najeriya, wato Council of State, ta kammala wani taron gaggawa a fadar shugaban ƙasar da ke babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, inda ta buƙaci babban bankin ƙasar CBN da ya samar da ƙarin sababbin takardun kuɗi domin amfanin al'ummar ƙasar ta Najeriya baki ɗaya, tare da cire al'umma a cikin wannan mummunar mawuyacin halin da aka jefa su. A cewar majalisar, idan sabbin kuɗin ba za su samu ba, to fa ya kamata CBN ta baiwa jama'a tsoffin takardun kuɗaɗen nasu domin su ci gaba da amfani da su, ba wai a bar al'umma a cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ba. Majalisar wadda take ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Muhammadu Buhari, ta kira taron ne domin tattaunawa kan halin da ƙasar ke ciki a yanzu da take tunkarar babban zaɓen ƙasar ta Najeriya ta shekara ta 2023. Majalisar ta ƙunshi tsofaffin shugabannin ƙasar ta Najeriya da kuma shugabannin majalisar dattawa da na wakilai da wasu ministoci da kuma gwamnonin ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Ta kuma ce duk matsalolin da ake fuskanta tana goyon bayan tsarin babban bankin na sake fasalin naira. Haka zalika, gwamnan jihar Taraba, wato Darius Ishaku, wanda ya yi wani jawabi wa manema labarai akan cewa an shawarci CBN da ya samar da kuɗi ga jama'a, sannan kuma a sake fito da tsoffin kuɗi domin kawo ƙarshen wahalar da jama'a ke fuskanta. A halin da ake ciki da yanzu dai, jama'a suna cikin wani hali yayin da babu sabbin kuɗaɗe a hannunsu, kuma transfer ma idan suka yi wasu lokutan bai cika tafiya ba. Shi yasa dai aka umarci gwamnan babban bankin tare da bayi shawara akan a bawa al'umma tsoffin kuɗaɗen nasu su fara amfani da shi kafin sabbin kuɗin su zama a wadace. Haka zalika kuma duk dai a cikin majalisar, a waje ɗaya kuma shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya, wato INEC, wadda ake kira da suna Mahmud Yakubu, ya ce ya yi wa majalisar bayani game da shirye-shiryen babban zaɓen ƙasar, inda ya nuna cewa hukumar ta kammala shirin gudanar da zaɓukan da za a yi daga ƙarshen wannan watan. Shi ma babban sifeta janar na 'yan sandan ƙasar, wato Usman Alkali, ya yi wa majalisar bayanai Game da irin matakan tsaro da suke shirin ɗauka a daidai lokacin da ake gudanar da zaɓen shekara ta 2023 domin tabbatar da doka da oda tare da tabbatar da an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali ba tare da an yi wani tashin tashina ko kuma ƙone-ƙone ba. Sai dai gwamnatin jihar Kano ta kai gwamnatin tarayyar Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Buhari ƙara a kotun ƙolin ƙasar akan sauya fasalin wasu daga cikin manyan kuɗin ƙasar irin naira 200, 500 da kuma 1000. A ƙarar wadda babban lauyan gwamnatin jihar ta Kano ya shigar ta hannun barista Sunusi Musa San, gwamnatin tana buƙatar kotun ta ayyana cewa shugaba Muhammadu Buhari shi kaɗai ba shi da hurumin umartar CBN da ya dakatar da amfani da takardun kuɗin na naira 200, 500 da kuma 1000 ba tare da tuntuɓa da kuma amincewar majalisar gudanar da tattalin arziki da kuma majalisar magabata ta ƙasar ba. A don haka ne gwamnatin jihar Kano take son kotun ta soke matakin babban bankin na Najeriya na janye takardun kuɗaɗen saboda abin da ta kira wahalar da al'umma jihar ke fuskanta a dalilin matakin a bankin. Gwamnatin jihar Kano dai ta ce cewa tabbas mutane da dama sun shiga cikin mawuyacin hali tare da jefa mutane a cikin tashin hankali sakamakon fasalin sauya takardun kuɗin ya jefa dubbannin 'yan Najeriya dai a cikin wani hali. A tattaunawarsa da gidan jaridar BBC, lauya Sanusi Musa, wanda shine ya shigar da ƙarar, ya ce a ranar 15 ga watan Fabrairu kotun za ta saurari ƙarar. Har wa yau gwamnatin tana son kotun ta bayar da umarnin da zai tilasta wa gwamnatin tarayya ta soke shirin nata na sauya kuɗi saboda a cewarta ya saba wa kundin tsarin mulkin ƙasar tun a shekara ta 1999. Sai dai kuma kafin gwamnan jihar Kano su shigar da ƙara, gwamnonin jihohin Kaduna da Zamfara da kuma Kogi, wato irin su Malam Nasir El Rufa'i da kuma Bello Matawalle na Zamfara tare da Yahaya Bello gwamnan jihar Kogi, sun riga da sun shigar da ƙara akan batun har kotun kolin ta dakatar da CBN na aiwatar da wa'adin da ya sa na daina amfani da takardun kuɗin na ranar 10 ga watan Fabrairu, wato yau kenan, har sai ta yanke hukunci a ranar 15 ga watan Fabrairu na shekara ta 2023. Dubbannin al'umma dai tabbas sun gagarumin matuƙar jin daɗi wasunsu daga cikinsu, duba da yadda majalisar dattawa ta Council of State suka ba wa gwamnan babban bankin ƙasar ta Najeriya shawara da akan ya yi sanarwa bankuna da su fara baiwa al'umma tsoffin takardun kuɗaɗen nasu waɗanda suka kawo bankuna suka aje, domin hakan shine zai iya ba da dama game da raɗewa 'yan ƙasar ta Najeriya a raɗaɗin halin da aka shiga na sauya fasalin kuɗi, yayin da an karɓe tsoffin kuɗaɗen da suke hannun al'umma, sai dai kuma kazalika babu sabbin takardun kuɗin da za su ringa yawo a hannun mutane. Dubbannin kasuwanni da dama a wasu garuruka a ƙasar ta Najeriya sun tsaya cak, musamman ma dai idan aka leƙa kasuwan karkara. Da dama dai sun ce cewa su ba sa karɓan transfer, kuma kazalika wasu su ma dai ba su ma san amfani da asusun bankuna ba. Wannan ne dalilin da ya sa yawancin masu sayar da kayan masarufi na abinci suke barin kayayyakinsu a gida ba tare da sun garzo kasuwa ba, domin ko da kuwa an zo kasuwan ba a samun wadatattun kwastomomin da za su ringa zuwa suna sayayya. Ko da ma kwastomomin sun zo, sai dai kowa ka ji yana maganar cewa ana karɓar transfer domin babu cash. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Kun dai ji yadda majalisar dattawa ta ƙasar ta Najeriya ta Council of State suka buƙaci gwamnan CBN da a fito da tsoffin takardun kuɗaɗe a ci gaba da ba al'umma kafin nan dai sabbin takardu su fara wadatuwa a bankuna da kuma hannun mutane. Haka zalika kun dai ji yadda gwamnatin jihar Kano ta kai ƙaran shugaban ƙasar ta Najeriya Muhammadu Buhari akan sauya fasalin takardun kuɗi. Shi yasa masu sauraro dai muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wannan rahoto.